Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To shi wannan sirri da kuka gan shi, sirri ne na farin jini da kwarjini da haiba, wanda duk yake bin hanya ma'aikata ke tare shi su wulaƙanta shi, ko kuma wanda yake zuwa gidan sarki ko gidan wani ɗan kasuwa ko gidan wani ɗan siyasa ko wani ma'aikaci ke wulaƙanta ka baya sauraron ka, ko wanda yake da wata shari'a da yake so ya tunkari gaban alƙali amma yana tsoron kada alƙali ya ci mutuncin shi, ya ci zarafin shi, ya wulaƙanta shi, ko a'a wanda yake ɗauko wani abu daga wani guri zuwa wani guri yake kaiwa don cin abincin shi, to amma ba a girmama shi a gurin, ko wanda za su tafi neman wani aure ko wani abu dai, ko za ka je ka ziyarci wani babban mutum, ko ana neman wata kujera, ɗan majalisa ne, sanata ne, ko ana neman wani matsayi wanda ya shafi minista ko ambassador ko wani darakta ko dai wani abu dai da ake nema a gurin mutum, ko ana neman wata kujera ko wani matsayi babba dai a gurin wani mutum. To insha Allahu ga sirrin da za a wanke fuska da shi ka tunkari mutum, insha Allahu duk cin zarafin shi, duk cin mutuncin shi ba zai iya wulaƙanta ka ba. Haka shine sirrin da ake tunkarar mutum da shi, wadda kowane irin mutum ne in Allah ya yarda sai ya girmama ka, sai ya ji tsoron ka, sai ya karrama ka, sai ya zamana babu wani abu da yake ganin darajarsa da kimarsa sama da kai. Haka game da mutumin da mutuncin shi ya zube a gurin uban gidan shi ko iyayen gidan shi, ko matar da mutuncinta ya zuba a idon mijinta, ko mijin da kimar shi ta zuba a idon matar shi. Kuma wannan sirri da kuke ganin shi sirri ne na wankin ido, wanda duk yake so in an zuba guba a cikin abinci da ya zo ya gani, wanda duk yake so duk inda aka yi binni ya zamana da ya je gurin ya ga binnin gurin na hayaƙi, wanda yake so inda duk aka aje wani abu na ma'adanai ko aka ɓoye wani abu ya zamana yana ganin abun, wanda duk ya zamana duk lokacin da mutumin da yake da matsala na sihiri a jiki ya zo gurin shi, take ya ga jikin shi na tiriri ko ya ga jikin shi na ɗaukar zafi, to insha Allahu ga sirri na wankin ido. Wanda yake so duk wani abu da yake ɓoye ya zamana kana ganin shi, duk wani abu da aka binne ko gonar wani ko gidan wani ko shagon wani ko kamfanin wani ko a yayyafa mashi, kana zuwa ka ga abun, to insha Allahu ga sirri mun zo muku da shi na wankin ido. Kuma sirrin nan sirri ne mai kyau kuma mujarrabi insha Allahu. Kuma a zo a jarraba a gani insha Allahu za a ba mu labari. Haka wanda duk yake so ya kwarjini ya farin jini, to insha Allahu ga sirrin. Idan ɓarayi ne na zaka ziyarci wani mutum ko zaka je wata shari'a da kake so ta lalace, ko zaka ziyarci wani sarki ko wani gwamna ko shugaban ƙasa da ya maka alƙawari, kake so kana zuwa akan abin da ya maka alƙawari, kuɗi ne, imma kuɗi ne ko ya zama wani matsayi zai baka, ko ya zama na wata kwangila kake so ka karɓa, to insha Allahu ga yadda ake yi. Da farko wanda zai yi rubutun insha Allahu zai yi alwala cikakkiya. Bayan ya yi alwala cikakkiyan nan, zai zo ya rubuta wannan hatimi. Idan ya rubuta wannan hatimi da shi, bayan ya rubuta hatimin zai samu hatiful ƙalbi da nurul ƙalbi, zai zuzzuba su a ciki. Idan ya zuba a ciki zai wanke fuskarsa da shi. Idan ba a samu waɗannan abubuwa ba ana iya amfani da nurul muhibba. To za a zuba su a ciki. Idan aka zuba a ciki za a samo farar biyar rana, za a sami ƙaimin ƙadangare a ɗiga shi a ciki. Idan aka ɗiga su a ciki, in ba a samu ba a samu Bahuru Suleiman ko Nurul Anfari Anfas, to za a zuba su a ciki. In aka zuba a ciki wanke fuska ake yi. To insha Allahu ko da ka kashe rai ne, bi iznillahi ta'ala la yukazu abadan, wa tagsilu wa tashrabuhu wala tanzuru aynak wala tanzuru aini faqat. Insha Allahu mutum zai wanka da shi, zai ɗan sha kaɗan kafin ya zuba shi wannan turaren. To in ko za a ziyarci wani babban mutum ne, za a samu waɗancan mahaɗai da muka yi magana a kansu. Insha Allahu za a ba wa mutumin ya yi wanka da shi, za a yi wani zai sha, za a yi wani.
Zai ɗan ɗaura ya sa a aljihun gaban shi ko aljihun gefe na dama. Don Allah da duk mutumin da ka je neman wani abu a gurin shi, kowane irin matsayi ne, kowane irin abu ka je nema a gurin shi, bi iznillahi ta'ala sai an dawo da wannan abun. Wannan sirrin sirri ne na wankin ido. Haka kuma idan ɓarayin wankin ido ne, shi ma insha Allahu za a nemi idon mujiya. In an sami idon mujiya da jijiyar biri, in aka samu jijiyar biri, daga nan insha Allahu za a samu maka a ɗan karkaɗa. Bayan an zuba maɗan a ciki, sai a sa turaren, daga nan sai a wanke ido da shi. To insha Allahu duk abin da yake ɓoye ko mai layar ɓata ya ɓata, insha Allahu kai sai ka gan shi. Haka kuma duk inda aka zuba guba ko aka sa wani abu da zai cutar da wani, ko wasu mutane suka tara hanya sun ɓuya, to in Allah da duk abin da yake ɓoye kai kuma sai ka ga wannan abun. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria. Ana iya kira kuma a 080 34 31 21 38. Insha Allah ga wanda suke neman mu kuma za a iya neman mu a dukkanin waɗannan number insha Allah, duk da har yanzu number ɗayan ba mu koma WhatsApp da ita ba.